Jama'a masu jin mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da aka saba sauran shirin yau da gobe. Ya muka ji da al'amuran yau da kullum? Addu'ar mu dai kullum ita ce Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mu kariya. Yau ma muna tare da Jai Suleiman Jai lalle marhaban, barka da shigowa wannan zaure.
To madalla Biliya, da kai da masu raro sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma Allah ya amshi du'a'i.
To masu sauraro, sai a biyo mu. To Jai, a gurguje saboda yanayin lokaci, bari mu fara wannan shiri na yau da gobe daga majalisar karamar hukumar Dutse. Da sanarwar da ta fito ɗazu-ɗazun nan ke nuna da ta dakatar da dagatai biyu da masu unguwanni mutum huɗu. Majalisar dokokin karamar hukumar Dutsen dai ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Honorable Gambo Dayanu ta dakatar da su waɗannan dagatai ne GI bisa wasu dalilai. Wanda aka dakatar ɗin akwai mai unguwar Gandun Fawa gundumar Dutse, da dagashin Jidawa gundumar Dindibis, da mai unguwar Jigawar Sajo ita ma gundumar Dindibis, da dagashin Baranda da ke gundumar Dutse, sai mai unguwar Kwarin Makera shi ma a gundumar Dutse, mai unguwar Ije shi ma a gundumar Dutse. Waɗannan kamar da muka lissafo su ne jerin
da abin ya shafa.
Abin ya shafa. Kuma kamar da sanarwa ta nuna, an dakatar da su ne tsawon wata 6 kafin a kammala bincike. Wannan dalili ta sanya muka kira shi Honorable Gambo Dayanu, speaker na Dutse kenan, domin gaya wa kakakin majalisa ba, Yawa, domin gaya wa duniya me ya zafi haka aka ɗauki wannan mataki kan iyayen ƙasa.
a matakin karamar hukuma.
Sunana Honorable Gambo Dayanu, shugaban majalisar kansiloli na karamar hukumar Dutse. A matsayina na shugaban majalisar kansiloli na karamar hukumar Dutse, akwai korafe-korafe da aka kawo. Muka yi la'akari da korafe-korafen nan, muka zauna kusan mu 11, dama mu ne 'yan majalisar wannan karamar hukuma mazaɓa 11. Muka duba muka gani abin da ya kamata, duk abin da aka ce an kawo korafi da zarge-zarge, wadda akwai gurin da aka samu matsala ta rigingimu har da doke-doke, wadda akwai mace ɗaya ma yanzu a asibiti, kuma alhamdulillah ta fara samun lafiya, wadda jami'an tsaro kusan waɗanda ake zargi da laifin a kusan suna hana a gurin su. Shine majalisa ta ga abin da ya kamata a yi, mu dakatar da su kuma mu kafa kwamitin bincike domin a bincika mana a ga meye gaskiyar magana. Duk wanda aka samu da laifi, a matsayin mu na kawunsiloli za mu tura ita majalisar zartarwa mu ba su shawara, kuma su ga wace shawara ya kamata, kuma in suka yanke abin da suka yanke mu al'umma bayani. In kuma daga gurin mu a ran binciken mu muka gano zarge-zargen da ake yi ba wani zargi ba ne wanda za a ɗauki matakin cire mutum, a za mu fito mu sake gaya duniya kamar yadda muka faɗa.
To kamar
majalisar karamar hukumar Dutse an kafa ta ne akan adalci, duk inda muka ga abin da bai dace ba za mu hana kuma za mu tsawatar. Kamar duk wanda ya laifi za mu hukunta shi a yadda bisa yadda doka ta tsara bi a matsayin mu na majalisar kansiloli.
Amma kamar Honorable, ta ya zaka wanke majalisar kansilolin karamar hukumar Dutse da ita karamar hukuma kan cewa ba a shigo da harkar siyasa suke ba, tunda kamar mutane suna alakanta wannan dakatarwar da wasu kalamai daga taɓa yi baya a kafafen yaɗa labarai kafin zaɓe na cewar duk wanda ya shiga harkar za ku shiga tasa shi ma, misali masu riƙe da madafun
Ai yanzu ni na magana ne a matsayin shugabanci ba a matsayin siyasa. Ai an kare, an yi zaɓen shugaban kasa wanda Allah ya ba, Allah ya ba shi. An yi zaɓen gwamna wanda Allah ya ba, Allah ya ba shi. So kowa yanzu wanda Allah ya ba kowa nasa. Ba ka da dan jam'iyyar kaza da dan jam'iyyar kaza, kamar yadda nake a matsayina na shugaban majalisar kansiloli a karamar kuma Dutse, kowa namu ne. So ba wai su ba, ko ni ne laifi majalisa za ta iya hukunta ni. Kowa siyasa ai ta wuce, kamar yadda na faɗa cewar yau kwana nawa da gama yin zaɓe an yi wannan shine ba fagen siyasa ba, magana ake ta me ya faru, kuma magana ake cewa za a bincika a gani.
To kamar wani tabbaci zaka ba mutane cewar ba za ku kitso da kwarkwata ba kuma ba za ku nuna san rai yayin gudanar da wannan bincike naku ba?
Ai kai dan jarida ne, lokacin da kwamitin za su fara zama an Allah da za a gayyace ka, kuma za ka ga me zai faru, kuma za ka ji me za a yi a gurin. A fatan mu dai shine muna so mutane su yi mana kyakkyawar fahimta, duk abin da za mu yi za mu yi shi bisa adalci, za mu yi shi akan doron gaskiya, kuma duk inda gaskiya take ko akan waye za mu fito mu faɗa. Wannan shine matsayar majalisar kansilolin karamar hukumar Dutse.
To ka ji abin da yake faɗa.
Kuma da fatan za a yi adalci wajen bincike ɗin kamar yadda shi Honorable game da yana yake faɗa.
Babban fata dai shine Ubangiji Allah ya bada mafita, a samu maslaha, a samu daidaito domin a ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba a baya.
Na'am, ka san ai wanda ya ce maka zo mu zauna, to tabbas ya ce maka zo mu bata ne. Sai dai Allah ya sa mu dace.
To amin.
Jiya a guje bari mu je fadar sarkin musulmi, inda ta umarci al'ummar musulmi su fara duba jaririn watan Ramadana a gobe kenan Laraba.
San a tsarin ganin wata an daɗe a ƙasar da akwai waɗanda ko da an ba da sanarwa Su ba su yadda ba sai sun gani da ido ko kuma idanunsu ko kuma wani wanda suka yarda da shi ya ce ya gani.
Ba sa gani.
Amma dai kamar yadda take a bisa ka'ida kuma bisa yanayin yadda ya kamata, idan har cewar an ba da sanarwa ga baki ɗaya, kuma ka san idan sarkin musulmi ya ba da sanarwa, daga cewa manya-manyan sarakuna masu martaba kuma su ma sun umarta mutanensu azumi a wannan abin.
su tashi da
Amma duk da haka ba a rasa mutane waɗanda suke yin kunnen kashi da wannan umarni, kaga mutum ya ƙi ƙasa ƙasa ya ce shi ba zai yi ba.
Ka san an ce fahimta fuska ai, malam jiyayi. Ko a Maka, wato ƙasa mai tsarki, zancen da nake da kai, kaga yau su ma sun duba jaririn watan kuma ba a gani ba. Mai yiwa kamar da bayanai suka nuna gobe za a fara sallar tarawih a can ƙasa mai tsarki.
A can ƙasar mai tsarki.
Alabashi ranar Alhamis sai a tashi da azumi. To jiya dangane da wannan batu mun tuntuɓi malamin nan, wato Ustaz Abubakar Muhtar, wato Malam Babba, wanda ya saba ba da gudunmuwa musamman a lokutan azumi a wannan shiri domin gaya mana abin ma da ya kamata al'ummar musulmi su fara yi a duk lokacin da suka ji labarin cewa an ga wata.
Yayin da al'ummar musulmi suka ji sanarwar ganin wata daga sarkin musulmi, abinda zai zo farkon tunani shine abin da shafi addu'o'i. Al'umma su tsaya su yi addu'a, su gode wa Allah subhanahu wata'ala. Idan har zai iya yi ma mutum zai yi sujudu shukri, to a daidai lokacin ya kwanta ya sa goshinsa a ƙasa ya roki Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi shiga cikin layin masu azumi. Bi ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya bashi aron lokaci ya shiga cikin wanda za su yi wannan ibada ta azumi din. In yi wannan addu'o'in ya kammala su ya cika su, to kuma sai ya tanadin abin da ya shafi ikilasi. Bi ma'ana mutum ya tanadin cewa abubuwansa gabaki ɗaya ya tsatsefe duk wasu matsaloli da suke da dangantaka da aƙidarsa, ya tsaya ya ga zai yi wannan ibada din saboda Allah, babu shirka, babu riya, babu sum'a, tsantsar tauhidi da kasance a ciki. Domin dukkanin wanda ya rasa tauhidi to ya rasa dukkanin wasu fa'idoji da ake samu a cikin watan Ramadan din. Domin wanda suke fa'idantuwa da alkhairan da ke cikin Ramadan masu tauhidi ne. Domin dukkanin bautar da ta rasa kaɗaita Allah subhanahu wata'ala to ba sunanta bauta ba. Abin da ake nufi da bauta shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyayya, ta inda cewa bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda Allah din yake son a bauta masa, manzon Allah ne zai nuna. Idan mutum ya haɗa wannan, to kuma sai ya tunkari gabatar da abin da shafi niyya, furtawa da baki, Allahumma inni nawaitu sawma ramadana, ko kuma abin da ke gaba da haka. A'a, kurin wannan cewa da aka yi a ga wata din, to shine ake so shi mutum ya san da wannan, ya sa shi a cikin zuciyarsa cewa gobe kenan Allah ya kai mu, shi mai azumi ne kenan. Idan yayi wannan ya kwana da niyya, washe gari Ramadana ya riga ya fara, to shi kenan ya shiga layin masu azumi wanda suke wa Allah subhanahu wa ta'ala bauta ta layin azumi.
To ka ji abin da shi Malam Babba yake faɗa.
Eh, to ai ka san daman su malamai magada annaba.
Na'am.
Kuma duk abin da za su yi sukan yi magana ne a bisa doron wato abin da shari'a ta zo da shi.
To yanzu ji sai yadda mutane suke karya dokokin tuƙi a nan birnin Dutse, musamman kasan ma'aikatar ayyuka da sufuri ta nan jihar Jigawa ta zana layuka da ke nuna cewar nan kar ka ketara idan kana da mota ko kuma wani abin hawa.
Idan kai la'akari abin da yake faruwa a nan cikin ƙwaryar Dutse, za ga cewar kwata-kwata mutane ba sa girmama wannan tsarin, kuma mutane ba sa bi. Sai an yi sa'a za ga mai mota ɗaya biyu wani ya tsaya, amma kana tsaye wani zai zo maka fi ya wuce, sai ka riƙa tunanin cewar wancan da ya wucewa me yake tunani, birgewa ce ko kuma me wani abu.
Kasan wannan ce ta sanya wani bawan Allah da ya ce ya daɗe yana harkar mota ya zo wannan fili yana shawartar gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Haji Bilyaminu Ma'an Alhatu Gida Dubu. Na zo yi complain ne akan yadda masu abeban hawa suke saba ka'ida. Ga dai gwamnati yanzu ta zo ta sa da an fiffid da layuka stop abin nan. To saboda haka za a ga mai mota ya zo ko mai mahin ya zo, ga danja ta baya hannu ya tsaya, wani ya tsaya, wani kuma da ya zo sai ya wuce. To saboda haka idan aka samu akasi, kai da aka ba dan aka danja ta baka hannu ka zo ka wuce, amma sai ga kawai wani kuma ya yanko mota. Saboda haka ina kira ga hukuma, abin da za ta yi, ta ɗauki ma'aikata wanda za su ke kula da wannan layukan nan. Yanzu misali, yanzu idan ka je Kano kana saba layin nan ma, wallahi kama ka ra'ayi. Saboda haka ina kira ga gwamnati, kuma nuna godiya ga gwamnati, musamman wax da suka zo suka yi wannan abubuwa. Saboda haka ya kamata kuma ta sa ido akan wannan layuka da aka yi, saboda abin haɗari, musamman ma junction na Gida Dubu. Saboda haka ina kira ga gwamnati da wax da suka ɗauki wannan abu suka zo suka yi shi.
Ka gani ana yi a junction ɗin Gida Dubu?
To junction ɗin Gida Dubu za ga gashi ta ba da danja ka tsaya, amma sai ga mutum ya zo ya wuce shot. Saboda haka shi kuma wancan wanda ya taho daga yamma ta baya hannu, shi ne da hannu, amma sai ga wannan ya ki tsayawa. To anan ake samun akasi. Amma idan gwamnati ta ɗauko ma'aikaci wanda yake kula da wannan wurin, ta tsaya a wurin, to masha Allah za a samu sauƙin abu. Na gode, Bilyamin.
To madalla Jiya Suleiman, yanzu bari mu waiwayi wakiliyarmu Saratu Muhammad Kiyawa da ta haɗa mana rahoto na musamman kan yadda almajirai, musamman mabarata ko zaka ci, ba sa son su karɓi tsaffin kuɗi, ko kuma ba ma tsaffin kuɗin ba, suke kukan cewa rashin cash a hannu
Kuɗi a hannun mutane ya taɓa su.
Yana kawo musu problem a sabgogin sana'an nan tasu.
Allah sarki.
Mabaratan sun bayyana cewar kafin shigowar matsalar rashin takardun kuɗaɗe a hannun mutane, sukan samu abin da za su biya wa kansu da iyalansu buƙata. Sai dai sun ce a yanzu masu ba su sadakar sun yi karanci saboda matsalar ƙarancin takardun kuɗi da ake fama. Har ma suka bayyana cewa idan suka yi barar, wasu kan ce su jira su dawo daga banki. Daga bisani kuma sai su ji shiru. Wani guda cikin mabaratan da muka zanta da shi ya ce da yakan samu 2,000 zuwa 2,500, amma a yanzu haka da ƙyar yake samun ₦70.
Muna samun kamar 2,000, 2,500, 3,000 ma, amma yanzu mutum bai yi maka samu ₦70, ₦50 a wunin guda, ₦100. Saman da matsalar ba su ban su ba mu ma sai su ce ba kuɗi, ba kuɗi.
Mu ma mabarata, mu ma ta shafe mu bewar Allah. Wanda Allah ya nufe su zai ce gashi ku kwatantala.
Malam Mahmud Yunus babban limamin masallacin rukunin gidajen Sabon Popo ne da ke nan Dutse. Bara ta halatta ga masu buƙata ta musamman addinin Musulunci?
Ba halal ne ga duk wanda yake na ƙasa sai yayi bara ba. Mutum yana yin bara ne a lokacin da ya rasa yadda zai yi kuma ba mai taimakonsa. Idan an bincika masu bara sai ka samu wani sana'a ce ma. Maka bayi ₦100 kace canza, idan ₦20 ya dawo maka da 80. Ka ce yi gaba kenan.
Shi ma a nasa ɓangaren limamin babban masallacin Juma'a na garin Kiyawa, Malam Jahazu Inuwa, ya bayyana cewar bara ko roƙo guda ne daga cikin abubuwan da ke kawo talauci cikin al'umma.
Ita dai bara kamar ɓangare ne na roƙe roƙo ne, shi kuma roƙo baya halatta a shari'a sai mutum yana cikin buƙatar ya roƙa, kamar yin lalura kenan. Da haka idan mutum ya buɗe ƙofar roƙo, to kamar yana sassare naman fuskarsa ne, kamar yadda hadisai da dama suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Malaman sun yi kira ga al'umma da su dinga taimakawa mabukata da zarar sun fuskanci haka, ba sai an kai ga matakin bara ko kuma roƙo ba.
To jiya ka ji.
To, ai yanayi ne, saboda haka sai su yi haƙuri, kuma na tabbata sannan a hankali daman ba kowane lokaci ake kwana a gada ba, kamar yadda suke lissafawa suna samun kaza, suna samun kaza a baya, to amma yanzu an zo ta kai ta kai ga irin abubuwan da suke shigowa hannunsu. Kenan sai su yi haƙuri, sannan a hankali nan gaba kuma sai ga me Allah zai hukunta akan al'amarin.
To Allah ya sa mu dace. To jiya ka san jiya mutane sun fara nuna shauƙin su dangane da wanda Allah ya ba wa nasarar zama gwamnan jihar Jigawa, wato Malam Umar Namadi Dan Modi da ya ci zaɓe.
Haka.
Ka san salo ne aka ɗauka.
Na masu tattaki.
Wasu tattaki, wasu ce sun hau bishiya, wasu ce sun yi kaza da makamantansu. To jiya akalla ba kasara ba. Ni dai ɗazar safa sai kashe wayata dai. Saboda wannan ya kira ka shi daga Rigin yake, wannan ya ce daga Birniwa yake, wannan ya ce daga wuri kaza yake. Gashi nan ya to shi ma zai zo Dutse ya tozali da shi sabon gwamna. To wannan ta sanya wanda ya kirkiri tafiyar a matakin farko, wanda da shi muka fara waya gaskiya tun ana najin ko kwana 3 zaɓe ne, ya zo nan gidan Ya ce ga halin da ake ciki, ga burinsa, yana so in an tafi, in Dan Modi ya ci zaɓe zai zo ya gan shi, zai taso tun daga garinsu na Jikas a can karamar hukumar Gwaram, ya zo ya dai masa munna. To shine ya ce yau da ya je gidan gwamnatin bayan ya shafe doguwar tafiya sai ga mutane sama da 40.
Irinsa kenan?
Yau eh, wani a keke, wani a keken guragu, wani a baro aka wani a baro aka ɗauko shi ne ya kira mu a waya. Shi dai ya ce na garin nan, amma ya ce ba a kyauta masa ba.
To mutane ne ba su kyauta masa ba ko kuma?
To ai ka san abin da ya faru, ka san mutane, shi sa ake cewa yawancin lokuta in kana da wani plan ma, kana da wani buri zaka wani abu, kar ka fito da shi. A gane, sai dai kawai mutane su ga kana yi. Saboda in ka fito da shi din, mai yiwuwa za a iya amfani da wannan a hana ka sakewa. Ko a cikin 'yan takarkarin mu nan na shugaban kasa da kake gani, ai akwai wanda shi bai fito ma nuna cewar ga abin da zai yi ba. Kaga yawancin alƙawuran nan idan aka ce za ka yi kaza, idan kana da kamar a ce saboteurs ko kuma waɗanda suke so su sun ga abin nan ɗinka, sai sun ga bayanka, abokanka na adawa, shikenan sai su farma wannan abun dan dai kar ka cimma burinka.
To shi dai yanzu kusan a iya cewa tattakinsa shine na gaskiya, to amma kuma ya zo ya haɗu da 'yan wato
'yan shan kai ba, shi yasa ya ce bari ya magana gaskiya.
Sunana Kwamar Abdullahi Rabi Jigas daga karamar hukumar Gwaram. A baya na yi alkawarin cewa 15 ga watan 12 2022 ya har Allah ya ba wa takararmu da gwamna Malam Umar Namadi irin tattaki daga cikin gari na Jigas har zuwa birnin Lahadi domin na taya shi murna. Wannan shi na ɗauka a cikin raina, kuma shi ne alkawarin tsakanin da Ubangiji don taka gidan na ake mutane sama da mutum 40 wanda ta tattaki, wasu da baro, wasu a ƙafa, wasu a keke, don zuwa su taya shi murna. Wasu ma ba ɗan jihar Jigawa ne, daga Bauchi suka zo, wasu daga Kano don su taya shi murna. Alhamdulillah ban samu dama gaskiya na gan shi ba, wanda duka aka haɗa aka ce za a je a gan shi, aka ba yi ba. Hakan ya sa kawai na ga bai kamata in tsaya ba.
Yanzu misali asali kai ka shirya wannan tattaki din ko? Sai kuma wasu suka zo suka hijacking ko kuma suka yi babakere wajen su 40 kake magana ko?
Sun kai haka.
Yanzu kai me abin yake nan, tunda kamar ana magana kuɗin goro aka yi muku.
To ni gaskiya abin da ya sa ma an kasa tsayawa don fahimtar abin da nake ganin zai iya faruwa a wurin, kamar ba za a samu lokacin da ya kamata a samu da saƙon da ya kamata ba. Kuma a matsayina na masoyin jam'iyyar APC kuma na masoyin shi ɗan takarar gwamna ko zaɓaɓɓen gwamna, ya kamata a ce na gan shi na isar mar da kuduri na ko saƙo na na irin murnar da na taya shi, kuma saƙo da yake tafi da shi wanda shi kaɗai nake da niyyar ɗauka in ba domin abin daman domin sa na sa aka yi don in taya shi wannan murna. To hakan bai ba sa na samu dama ba, yasa nake ganin gaskiya kamata a ce na samu damar haɗuwa da shi ke ɗance domin canza saƙon da yake tattare da shi.
To da fatan makusantan shi Excellency Dan Modi, sabon gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, za su dubi girman Allah da ma'aiki kira wannan bawan Allah. Mu a madadin mu na nan filin yau da gobe muna wannan kira saboda wallahi shi ya fara kiran mu. Ka gane? Shi ya fara kiran mu, amma kuma wasu daga can baya yau sai ka ji tun jiya bayan mun sa ya tuwo ba. Ka gane? Wasu wani a daren tun wajen 12 na dare wani ya kira ni. Wai yana miga. Shi ma ya to da su saba ko wannan ya kira ka ya ci gashi nan. Wani ce tun shekaran jiya fara tafiya kaza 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 irin wannan abubuwan.
Ala ayi halin dai dukkanin su masoya ne, kuma a iya cewa sun taka rawar gani tunda abin da suka yi. To amma dai kamar shi wannan ɗin tunda shi ne fara tun a farko, wanda shi ne ya kamata a ce an fi baiwa fifiko, baiwa kulawa, duba da abin da ya yi maimakon waɗannan wasu ma da suka fara abin ba.
To jiya a gurguje saboda yanayin lokaci nake ganin bari mu haƙura da komai mu yi fannin mu na bawa maraya sai rago tare da Sabi Abubakar Garba wanda yake ba da tarihin gwagwarmayar da sarkin dutsen marigayi Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi.
Baya da waɗancan sarakuna suka samu amincin gudanar da aiki tare domin farfaɗo da ƙungiyar Jama'atun Nasril Islam ne kuma sai suka dukufa wajen gudanar da taruka, sa'annan da neman haɗin kan ƙarin wasu sarakunan da kuma malaman addinin musulunci da ke da tasiri, matakin da ya ƙara ba su haske wajen kaiwa ga matakin ɗaukaka Jama'atun Nasril Islam. Kafin wancan mataki da marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya bullo da shi domin getta lamura a JNI dai, Ƙungiyar ba ta taka wata rawar a zo a gani, domin kuwa ko da taro ma sau ɗaya ko sau biyu take gudanarwa a wa'adin shekara guda, kuma shi ma bai wuce na 'yan sa'o'i, lamarin da ya sanya tawagar sarakunan ta sa'aranta cewa sarakuna ne suka kamaci ba da shawarwari a ƙungiyar, yayin da sha'anin gudanarwar ƙungiyar na yau da kullum kuma su koma hannun mambobin ƙungiyar da ke da jini a jika. Baya da shawarar da tawagar sarakunan ta ba da cewa a ƙirƙiri kwamitocin ayyuka da dama domin bullo da sabbin tsare-tsare. Haka da ya marigayi mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi tare da waɗancan takwarorinsa sarakuna suka ƙirƙiri wani rangadi na musamman domin wayar da kan al'ummar musulman da ke masarautun arewacin wannan ƙasa, sannan da gabatar da jawabai na musamman domin wayar da kan malamai kan alherin da ke tattare da matakin yi wa tsarin gudanarwar ƙungiyar Jama'atun Nasarar Islam garan bawul a wancan lokaci, inda masu ƙananan shekaru daga cikin sarakunan suka fahimci alherin da ke tattare da matakin, yayin da masu yawan shekaru kuma suka yi wa matakin kallo irin na ƙoƙarin mai da su saniyar ware, lamarin da ya sanya suka dinga doɗe duk wani yunƙuri na aiwatar da tsare-tsaren tawagar waɗancan sarakuna. Wancan rashin haɗin kai da tawagar sarakunan ta fuskanta daga sarakunan da ke da yawan shekaru a wancan lokaci dai, ita ce ta haddasa matsalar samun rarrabuwar kai a duk lokacin da ƙungiyar Jama'atun Nasarar Islam ta kira babban taro a wancan zamani. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
To yanzu ji ga ra'ayoyin da ake aiko mana ta manhajar WhatsApp.
Filin Yau da Gobe, mai magana wani Musa ke garin Tarkuka. To wa'annan masu yi tattaki game da cin wannan zaɓe, Allah ya ba ku abin da kuke nema. Sako daga wani Musa ke garin Tarkuka.
Freedom Radio Dutse, sunana Tanimi na Zangon Modi daga nan karamar hukumar Dutse. Hakika samu da rashi na Allah ne, kuma dukkan musulmi ana son ya kasance mutum mai karɓar kaddara mai kyau ko mara kyau. Ashe an yi zaɓe an kammala, wasu sun rasa, wasu kuma sun samu. So Ubangiji, wanda suka samu Allah ka musu jagoranci, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu. Su kuma waɗanda suka rasa, Allah Ubangiji ya ba su haƙurin jure wannan kaddara. Kuma insha Allah ana nan wata rana ana gwada, wata rana sai ga su ma sun kai ga nasarar. Da haka zumunci ya fi siyasa. Jama'a a kula kar a ɓata alaka saboda bambancin ra'ayi.
Mai magana Comrade Hassan Muhammad Kullum Kota Gabas Rano, karamar hukumar Birnin Kudu. So ina godiya ga hukumar gudanarwar Freedom Radio Muryar Jama'a bisa wannan dama da take bamu babu dare babu rana wajen zayyano ra'ayoyinmu a cikin wannan shafi. Jiya da na kuɗai a jiya cikin shirin ku, lallai abin da ya fi bani ta'ajibi game da abubuwan da kuka tattauna a kai, game da ta'aliki da kuka yi game da yadda zaɓe ya gudana. Allah Ubangiji mana zaɓe mafi alkhairi, Allah ya samu gaba duniya lafiya. Daga Comrade Hassan Muhammad Kullum Kota Gabas Rano.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Filin Yau da Gobe, shirye-shiryen da kuke mana kuna ƙayatar da mu. Allah ya ƙara basira. Sako daga Isiyaku ɗan Fulanin Katangar Gabari.
Salamu alaikum wa rahmatullahi. Freedom Radio, sunana Comrade Murtala Mai Gida da ke garin Kira. Da kiran da zan yi akan shi ne wannan dattijuwar da take neman taimako saboda gabatowar azumin watan Ramadana, dan Allah a taimaka mata albarkacin wannan wata.
Mai magana ana Tsuntsu Mai Tashi Birnin Kudu. To a ni dai tsokacin da zan yi akan harkar kusan in ce abin da yawa ne wajen wadda suka yi nasara a zaɓukan da suka gabata. To ni dai abin da nake so, ko kuma in ce tsokacin da nake yi, tunda dai mai girma gwamna ya ce ba sai lalle an yi rali ba, domin hakan yana fusata su kansu wadda ba su yi nasara ba. To kuma a jadawalin wannan abin ya sa su kuma har suna bi a rali ko san ce ta'adi ko suna aikata abin da ba daidai ba. To wannan su suke jawo fitintunu. Kun yi nasara kuma kuna bi kuna takaddu ko fastocin ko banonin su wadda ba su yi nasara ba. To duka irin wannan kuskure ne kuma bai kamata ba. Ya kamata gwamnati ta sa ido wajen ta daƙile wannan abin. Daga anan Tsuntsu Mai Tashi Birnin Kudu.
To jiya sai ka shigo a labarin.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci tare da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ƙara mana lafiya, kwanciyar hankali, arziki tare da imani. A cikin labarin Shukura da Alawiya, mun tsaya a daidai lokacin da Malam ta ci ba ta ci ba yake razana ta tsiya tare da ‘yarta.
Rayuwata da rayuwar mahaifiyarta ‘Yata, amma ba Shukura ba. Ka faɗi duk abin da kake so, ni na yi alkawari zan ɗauka in baka. Malam tashi ba tashi ba ya ɗan nuna shakku akan yiwuwar al'amarin. A gaskiya Hajiya, za ki sa ni aiki mai wahala gaske da ban taɓa irinsa ba. Idan har zan yi muku wannan aiki kuma buƙatar ku ta biya, na tabbata zan sha wahala ba ƙarama ba. Ta tsiya ta dafa ‘yarta Alawiya, kinga. Zan ɗauke waccan ɗaukaka da ke tunkaro yarinyar nan Shukura ta dawo zuwa ga ‘yarki Alawiya. Yawwa malam, dan Allah ka yi haka, ni kuma zan cika maka alkawarin da na ɗauka, ni ko wani ciwo a saka mata da zai iya shine zai sa in hana idanuna barci domin abu na farko da ya kamata ki yi shine ki tilasta wa kanki, kuma ya zama dole ki rinka rage mummunar ƙiyayyar da yake nunawa Shukura, domin ya kamata ki haɗa dangantaka tsakaninta da Alawiya a matsayinsu na 'yan uwan juna, wanda ta hakan ne za mu samu dama mu aiwatar da abin da muke so ga wannan yarinya Shukura. Kuma na yi miki alkawari zan taimaka miki kamar yadda kike buƙata. Ta tsiya da jin haka sai ta fara dariya. Kai malam, amma na ji daɗi. Malam, na gode, kuma zan yi abin da kake buƙata. Allahu akbar, Allah sarki. A lokacin da ta tsiya da ‘yarta Alawiya ke gaban malamin nan ta ci ba ta ci ba, suna mugun shiri. Ita kuwa malama Dije ta gama abincin dare tun kafin ƙarfe 7 na magariba. Amma a yanzu ji nake tamkar ana ƙulla mana wani mugu.
Allah ya samu dace. GI Suleimanu, sai dai nake ganin gaba ɗaya nan ya kamata mai sallama da masu sauraro.
Haka ne.